Fitacciyar jarumin fina-finan Hausan nan Ummi Zeezee ta sanya gasa a shafinta na Instagram. Jarumar ta bayyana cewa duk wanda ya gaya mata shekarunta za ta bashi kyautar ₦100,000. Wannan jaruma dai ta sanya wannan gasa ne a saboda cece kucen da mutane suke ta yi wai ta tsufa. Wannan dalili shi ya saka ta sanya wannan gasa har ta ₦100,000. Fitacciyar jarumar ta fara da cewa ina son a gaya min shekaruna nawa a duniya, sannan ran yaushe aka haife ni. Duk wanda ya fara ba da amsar da farko zan bashi kyautar 100,000. In kuma aka kai har ranar Friday ba a ban amsa daidai ba, to babu batun ba da kuɗin. Abin da ya sa na sa wannan kacici-kacici shine don irin yadda wasu mutanen da ba su san asalin shekarunka na duniya ba, amma sai su dinga ce ma wai ka tsufa don a ci ma mutunci kawai, bayan kuma kai ka san you are still young and fresh, in ji Ummi Zeezee. Idan ba ku manta ba dai, jarumar tana ɗaya daga cikin jaruman da suke shan caccaka a cikin wannan masana'anta, musamman ma kuma a kan siyasa, ganin yadda Ummi Zeezee take kuranta gidanta Alhaji Atiku Abubakar, ɗan takarar shugabancin ƙasar Najeriya a tutar jam'iyyar PDP, wanda aka kada shi makonnin da suka wuce. Sannan idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya sai da aka jita da wasu daga cikin jaruman fim, wanda har ɗaya daga cikinsu ya ce ya kai ƙararta gaban hukumar 'yan sanda, wato Zaharaddin Sani, akan jifansu da ta yi da lakanin sata. Kawo yanzu dai ba mu ƙara jin ɗuriyar maganar ba, amma da alama manya sun shiga cikin maganar.